Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna yi ma mai sauraron mu barka da wannan lokaci da fatan yana lafiya lau. Kamar yadda aka sani, wannan karatun namu mai suna YouTube for Creators, wato YouTube domin masu son su samu kuɗi da shi. A wannan bidiyon namu na yau insha Allahu za mu yi karatu ne akan about. Idan aka ce about, ana nufin game da channel ɗinka, wasu bayanai wanda za ka sa a kan channel ɗinka wanda za su yi bayani gamsasshe a kan channel ɗinka, ta yanda da zarar mai ziyara ya zo channel ɗinka zai ga abin da yake nema a channel ɗin. Ma'ana, da zarar ya buɗe about ɗinka zai ga shin wannan channel ɗin wanda nake nema ne, abin da nake nema zan samu a nan ko ba zan samu ba. Domin mafi yawanci duk wanda ya san kan YouTube, da zarar ya zo kan channel, abin da yake fara dubawa shine about, ma'ana game da me channel ɗinka yake bayani a kai. Shin kasuwanci ne, shin technology ne, shin fashion ne, shin education ne, ko ma dai menene, zai duba ya gani shin wannan channel ɗin ya dace da shi ko bai dace da shi ba. Saboda haka about ɗinka abu ne wanda za ka rubuta game da channel ɗinka. Yanzu misali, akwai 'yan kasuwa da kan duba channels su gani shin za su iya partnership da wannan channel ɗin. Akan samu kamfanoni wanda su ma sukan duba channel su ga about channel haka ko makamancin wannan. Domin kasuwanni na duniya suna bincike sosai a YouTube ba tare da kai ka sani ba. Da zarar suka ga channel ta karɓu, jama'a na shiganta, sukan bincika su ga yadda channel ɗin take. Saboda haka karatunmu zai bayani sosai akan yadda ake saita about. Bayan nan kuma zai yi bayani yadda ake sa kamar su description da kuma yadda ake sa links na social media. Ma'ana, za ka sanya hanyar tuntuɓa, yanda za a tuntuɓe ka idan an ziyarci channel ɗinka. Ƙila misali Facebook ko WhatsApp ko wani abu makamancin wannan. So kamar yadda muka saba, kai tsaye mutum zai zo inda alaman YouTube yake sai ya danna. Amma kar a manta, da zarar ka shiga browser ɗinka, ka je inda za ka mai da shi desktop site ko kuma switch to desktop site ko kuma request desktop site, duk abu ɗaya ne. Saboda hakan zai baka dama ka yi amfani da YouTube yanda kake so idan ka sanya shi haka ɗin. So idan ka sanya, sai ka dawo kan alamar YouTube gashi, sai ka danna shi. Za a iya gani gashi yanzu ya buɗe mini farfajiyan YouTube channel ɗina. In za a iya tunawa, a jiya mun sa logo, ma'ana mun sa profile picture. So za a ga alaman hoton da na sa nan ya fito min akan inda muka yi bayani a jiya. So nan ɗin zan danna domin in shiga channel ɗina, sai in danna shi. Da zarar na danna, sai in zo my your channel. Nan zan danna domin ya bani dama in shiga cikin channel ɗina. To yanzu ga fuskan channel ɗina ya buɗe mini. Aikin da zan yi, kamar yadda muke gani, ga yana akwai su home, videos, playlist, channels, discussion, about. A yanzu da a ce zan danna about ɗina, ba zan ga komai ba, saboda mene? Ban riga na seta ba. Bara ku gani in danna. Ku gani ya nuna min empty, kawai ya faɗa mini ranar da na yi joining YouTube ne. Na yi joining da YouTube ranar 14 ga watan January 2021. So ban sa about ba a cikin channel ɗina. Don haka sai a biyo mu a ga yadda za mu sanya. Kamar yadda nake ganin wannan abubuwan guda biyu, farko customize channel, na biyu kuma manage videos. So sai in zo kan customize channel in danna shi. Yawwa, kamar yadda za a iya gani, ga nan ya buɗo mini channel customization, ma'ana yadda zan gyara ko in saita channel ɗina. So inda zan zo daga nan shine zan zo inda aka rubuta mini basic info. Basic info, a nan ne zan saita about ɗina, sannan a nan ne zan saita links ɗina na social media. So kai tsaye sai in danna basic info. An gani?
In za a iya tunawa, a jiya a nan ne muka canza sunan channel. So a ƙasa za a ga ya rubuta mini channel description, inda ya ce, "Tell viewers about your channel. Your description will appear in the about section of your channel and search results, among other places." So da yawa ko da searching aka yi, kalmomin da ka sanya a about ɗinka yakan sa a zo zuwa ga YouTube ɗinka. Don haka sai mu kula da kyau wurin rubuta about. Yanzu misali kamar channel description, yanda ake rubutawa shine, description shine taƙaitaccen bayani akan YouTube channel ɗinka ko akan YouTube ɗinka gaba ɗaya, wanda za a iya cewa ya ƙunsa taƙaitaccen bayani a cikin rubutu. Ma'ana YouTube channel ɗinka amma a cikin rubutu. Don haka sai in fara rubuta description ɗina. Abu na farko da ake so ka fara rubutawa a description shine sunan TV ɗinka. Misali na rubuta Yasir TV. An gan shi? Sai in sauka in saki layi. Ga nan inda za a iya gani na sa Yasir TV, na sa full stop, sai na saki layi na dawo ƙasa. Sai in rubuta description ɗin da nake so ya bayyana a kan channel ɗina. Misali sai in ce wannan channel ɗin zai dinga kawo muku darussan da suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa da wayar Android da kuma ilimin kimiyya da fasaha. Za a iya ganin abin da na rubuta? Yanzu kai tsaye duk wanda ya shigo channel ɗina zai ga wannan channel ɗin zai dinga kawo muku darussan da suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa da wayar Android da kuma ilimin kimiyya da fasaha. Kenan abin da zan dinga bayani kenan akan channel ɗina. So ba mamaki wani ya zo searching a YouTube sai ya sanya kalman kimiyya. Da ya sa, in dai channel ɗina yana motsi yanda ya kamata, kai tsaye za su turo shi channel ɗina. So wannan kenan, ka samu ka sa layi ɗaya ko kuma ka sa layi biyu. Misali za ka iya ƙarawa ka ce darussa a cikin yaren harshen Hausa misali. Kaga kenan duk abin da za ka dinga kawowa a cikin channel ɗin naka zai kasance ne a yaren Hausa. So kun gani, yanzu na rubuta channel description ɗina. Abu na gaba shine channel URL. Wannan inda za mu kalle shi za mu ga wani adireshi ne na channel ɗinmu wanda shine kamar unique channel ID naka. Sai ka kiyaye shi, ko da za ka ba wani channel ɗinka, wani za ka ga ya ce bai son sunan channel, ka ba shi channel ID ne, ita za ka ba shi. Da ka ba shi shi, kai tsaye zai je wurin subscribe ya maka subscribing. Wanda ke neman channel ɗinka kai tsaye in ya danna wannan link ɗin zai kai shi zuwa channel ɗinka. Wannan kenan. Sai abu na gaba wanda muka ce za mu yi bayani akai shine links. Za ku ga links kamar sa a inda zai dinga tura mutane idan ana neman ka. Ga yi nan za mu zo mu gan shi. Idan kana so ka yi adding link, za ka danna wannan alamar plus ɗin. Ga nan inda ya sa maka add link, sai ka danna shi. An gani? Ga nan ya ce mana first five links. Sai mu je first link. Ga yi nan. An gani? Add links. Yanzu a nan ya ce mana link title, ma'ana wani title ne ka ɗaukan ma wannan link ɗin. Shin na Facebook ne? Shin na WhatsApp ne? Shin na Twitter ne? Shin na Instagram ne? Ko ma na mene ne? Yanzu bara mu fara da Facebook.
Sai ka rubuta title ɗin da suna Facebook. An gani? Sai ka nemo link. Na san da yawan mu mun san yadda ake nemo link na abu. Idan na Facebook ne, akwai inda za ka nemo shi, idan na WhatsApp ne, akwai inda za ka nemo shi. So yanzu misali link ɗin Facebook ɗinmu zai kasance https ko in ba na manta ba, sai www.fb.com/ahofng. Kai tsaye wannan shine link ɗinmu na Facebook, ga shi nan https www.ahof.com.ng. An gani? Wannan shine link ɗinmu na Facebook. So da zarar an danna wannan, zai kai mutum zuwa shafinmu na Facebook. Bayan nan za ka iya zuwa ka ce add link. An gani? Sai mu ɗauki misali na WhatsApp. Ka san link ɗinka na WhatsApp. Yawanci shi ma yakan zo https sai forward slash guda biyu, sai kuma www.wa.b/ lambar wayanka 08060500833 misali. An gani? Wannan shine link, I mean a link ɗin da zai kai mutum zuwa ga WhatsApp. So sai na gaba ko misali a bayan WhatsApp akwai kuma Instagram kenan daga wanda yake Instagram, Facebook, WhatsApp. Sai dai duk wani link da ka san kana amfani da shi, za ka iya zuwa ka yi adding nashi. Kamar misali blog. An gani? Blog ɗinmu misali www.ahof.com.ng. Wannan shine website ɗinmu na blog misali. An gani? So kai tsaye za ka sa dai adadin link ɗin da ka san za a iya tuntuɓan ka ta shi. WhatsApp, Facebook, Twitter, ya danganta da yanayin chatting ɗin da kake yi. Iya adadin link ɗin ga nan sai ka dinga ƙarawa. So wannan shi ne. A nan sun tambaye ka links on banner, ma'ana a yanayin farfajiyanka links nawa kake so ya bayyana. Indicate which links you will like to display on the banner of your channel homepage. So a nan sai ka zaɓa first link, first two links, first three links. Za ka iya sa misali kamar first four or five links, babu damuwa. An gane? Bayan wannan sai kuma suka ce maka ga nan contact info. Wannan wurin ka natsu da kyau wurin sa wurin cike shi. Sun ce let people know how to contact you with business enquiries. Email ɗin da ake so ka sa a nan ana ce mai email ne na business inquiry. Wataƙila Allah ya sa nan gaba channel ɗinka ya bunƙasa. Domin YouTube ba shi ba ne kaɗai hanyar da ake samun kuɗi, ma'ana ba sai ta hanyar AdSense ɗin YouTube ba. A'a. Akwai kamfanoni wanda sukan zo su duba channel wanda ya bunƙasa ya samu subscribers, sai su neme shi su dinga ba shi talla yana sa musu. Kaga wannan ma hanyar samun kuɗi ne. Akwai mutane wanda suke da tallansu wanda za a tallata musu shi a channel. Za su tuntuɓe ka ta hanyar wannan email ɗin ne. So wannan email ɗin ma ba sai lale email ɗin da ka buɗe channel ɗinka da shi ba. Inda hali email ɗinka wanda kake replying message, wanda ake turo ma saƙo kana turawa, an fi so ka sa shi a nan. Saboda email ne wanda za a tuntuɓe ka da shi akan wani harka ƙila nan gaba idan Allah ya sa channel ɗinka ya bunƙasa. Don haka sai ka shigar da email ɗin da ka san kana aiki da shi ko da yaushe. An gane wannan ko? So za ka iya samun talla ko makamancin wannan da shi wannan email ɗin. So dai kai tsaye misali sai in shigar da email ɗin da nake amfani da shi, ƙila in ce ykofa ykofa96@gmail.com. Kai ma sai ka shigar da naka wanda ka san cewa da shi kake amfani. So bayan na gama saita wa'innan bayanan, za su kasance su ne info nawa. So kai tsaye sai in danna publish.
An gani ko? Yanzu ga nan abubuwan da na sanya dukkansu sun mene? Sun hau. So yanzu alhamdulillahi na sanya ma channel ɗina about. So babu laifi idan na danna view channel. Amma kafin nan, a wurin nan da na sa mana links, za mu ga duk wanda ya shiga channel ɗinka yana neman about, kai tsaye zai ga wa'innan links ɗin Facebook, WhatsApp, kuma duk wanda ya danna a ciki zai kai shi zuwa wannan adireshi ɗin. So wannan kenan. So sai mu danna view channel domin mu ga yanda channel ɗinmu yake a yanzu. An gan shi? Bara mu danna about mu gani ya hau ko bai hau ba. So kun ga ɗazu ya nuna mana only start day, ma'ana date kawai ya nuna mana. Yanzu ko ga nan kun gani Yasir TV. Wannan channel ɗin zai kawo muku darussan da suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa da wayar Android da kuma ilimin kimiyya da fasaha. Darussa a cikin yaren harshen Hausa. Kun ga yanzu ina da mene? Description. Sannan ga details na farko sun ce mun for business inquiries. Idan kana so ka tuntuɓe ni domin wata business tsakanina da kai, ga email ɗina nan na sanya maka, sai ka tuntuɓe ni a ciki. Sannan ga links nan da na ɗaura guda uku: Facebook, WhatsApp, blog. Duk wanda ka danna a cikin nan zai kai ka zuwa wannan Facebook ɗin ko WhatsApp ɗin ko kuma blog ɗin. So wannan shine saite-saiten da suke da muhimmanci a gare ka. Sannan akwai wani abu guda ɗaya wanda ya rage wanda ina ganin insha Allahu za mu bayanin shi ko kuma a daidai za mu dakata da karatun namu a nan. Mun gode sosai da sauraron mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.